Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shirin domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau insha Allah za mu fara da jaridar Mutation, inda shafin ta rawaito cewa a cikin wata wasikar fastoci, ɗaya daga cikin limaman cocin Katolika na Duwala ya yi imanin cewa Kamaru na buƙatar samun shugaban ƙasa don tserewa daga cikin ƙangin da ta tsinci kanta a ciki, musamman bakar mulkin demokradiyya, taɓarɓarewar ilimi, rikicin tsaro da kuma rashin samun damar gudanar da ayyukan zamantakewa na yau da kullum. Sai kuma jaridar Leadership Hausa a nata shafin ta rawaito cewa cacar baki ta ɓarke tsakanin El-Rufa'i da APC kan tazarcen shugaba Tinubu a 2027. A yanzu haka dai cacar baki ta ɓarke tsakanin tsohon shugaban jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kan tallar tazarcen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a 2027. Jaridar Mali Point a nata shafin ta rawaito cewa dubban mutane ne suka fito kan tituna a ƙasar Ivory Coast domin nuna kin amincewa da takarar shugaban ƙasar Alassane Ouattara. Masu zanga-zangar dai na neman a mayar da 'yan takara Guillaume Soro da Laurent Gbagbo da kuma Sheikh Tidjane Thiam, waɗanda aka cire daga zaɓen shugaban ƙasa a jajiberin zaɓen na Oktoba, kamar yadda wasu hotuna da ke yawo a shafukan sada zumunta suka nuna. Sai kuma jaridar RFI Hausa a nata shafin ta nakalto cewa sojojin Nijar sun ceto bakin haure kusan 50 a iyakar ƙasar da Libya. Rundunar sojin Nijar ta bayyana cewa a cikin makon jiya ne ta ceto bakin haure kusan 50 da suka makale a Sahara kusa da iyakar Libya lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai. Jaridar DW Hausa a nata shafin ta nakalto cewa a Mali an kama wasu sojoji da yunkurin yin juyin mulki. Hukumomin ƙasar Mali sun kama akalla sojoji kusan 20 da ake zargin suna son hamɓarar da gwamnatin mulkin soji, wanda ita ma kanta ta hau karagar mulki ta hanyar juyin mulki sau biyu a shekarar 2020 da 2021. Jaridar TRT Hausa nata shafin ta nakalto cewa ƙungiyar RSF ta Sudan ta kashe fararen hula 18 a yammacin Khartoum. Ƙungiyar RSF wadda ke rikici da sojojin Sudan ta kashe mutanen ne a wani hari da dakarunta suka kai kan ƙauyuka biyu a yammacin Khartoum. Jaridar Mali Point a nata shafin ta rawaito cewa an yanke wa tsohon Prime Minister ƙasar Chadi Succès Masra hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. A ranar Asabar 9 ga watan Agusta ne wata kotun birnin N'Djamena ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari ga tsohon Prime Minister kuma shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Chadi. Jaridar Aminiya a nata shafin ta rawaito cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi zaman gaggawa kan yunkurin ƙwace Gaza. Kwamitin sulhun da suka hada da Denmark da Faransa da Girka da Birtaniya da Slovenia ne suka kira zaman gaggawan a birnin New York na Amurka. Za mu karkare da jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito cewa Putin ya ce ba zai taɓa zama da Zelensky ba, kuma Trump ya samu damar canza tunaninsa. Yanzu muna neman lokacin tsara ranar da waɗannan shugabannin uku za su zauna tare domin tattauna kawo ƙarshen wannan rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu, in ji mataimakin shugaban Amurka David Vance. Madala Adamu Sado injiniya. Masu kallo, muna tare da Alhaji Yaya Barista, wanda insha Allah da shi za mu yi filla-filla ga waɗannan labarun duniya da muka kawo muku a wannan rana. Alhaji Yaya Barista, barka da warhaka.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah, Abdulaziz Garba da masu kallo da sauraro, muna gode masu a duk inda suke.
Madala, insha Allah za mu fara daga nan cikin gida Jamhuriyar Kamaru, inda jaridar Mutation ta wato bayyana cewa a cikin wata wasikar fastoci, ɗaya daga cikin limaman cocin Katolika na Duwala ya yi imanin cewa Kamaru na buƙatar sabon shugaba don tserewa daga cikin ƙangin da ta tsinci kanta a ciki, Musamman bakar mulkin demokradiyya, taɓarɓarewar ilimi, rikicin tsaro da kuma rashin samun damar gudanar da ayyukan zamantakewa na yau da kullum. Alhaji Ya Barista, idan baka manta ba, kafin shi wannan limamin cocin Katolika ya fito, wasu da dama sun fara fitowa, musamman in ba manta ba, yana ga farkon wannan shekara ne ko kuma ƙarshen shekarar da ta gabata, musamman na yankin Arewa Mai Nisa, wanda yana ɗaya daga cikin limaman cocin Katolika da suka bayyana Allah wadai da tazarce na shugaba Paul Biya a nan ƙasar Kamaru. Bayan shi akwai limami na wato Adamawa, wanda shi ma yana daga cikin waɗannan limaman cocin Katolika a nan Kamaru da suka bayyana damuwarsu game da takarar shugaba Mr. Biya ko kuma ci gaba da mulki a wannan ƙasa. Wannan kuma shi limamin cocin Katolika ne na nan Duwala. Alhaji Barista ya lissafa abubuwa da dama masu kama hankali, musamman rikici na sashen renon Ingilishi da ya ci ya cinyewa, wanda har ila yau an kasa ganin ƙarshen shi. Baya ga hakan kuma ga al'amura na more rayuwa da ake fuskanta rashin shi a nan ƙasar Kamaru, irin su tsabtataccen ruwan sha da kuma yankewar wutar lantarki, abubuwa da dama ana fuskanta. Ya ce babu yadda za a yi shugaba Mr. Biya ya sake ci gaba. Ga kuma uwa uba na cin hanci da karɓar rashawa, wanda yana gani har ila yau ba a wato mayar da hankali akan ire-iren waɗannan ababen a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, waɗanda kuma in ka duba su ne suka fi dangwala wa shugaba Mr. Biya a lokacin zaɓe a nan ƙasar. Kuma yau an waye gari ga baki ɗayansu ɗaya bayan ɗaya suna nuna wato Allah wadai ga takararsa ko tazarcinsa a wannan ƙasa. Me za ka cewa akan wannan fitowar da ya yi?
To, da farko dai ana buƙatan dama shugaban addini ko shugaba jagora ya kasance cewar ya fita fili ya faɗi al'amuran da suke damun jama'arsa, ba kunya, ba tsoro, babu tsoron abun da zai biyo baya. Wannan ya zamanto zakaran gwajin dafi ainihin wato akan sauran shugabannin addinai ainihin wato na wannan ƙasa. Kuma bayan shugabanninmu na ɓangaren musulmai, wanda yake kusan yawanci malaman jagororin wasu sun zamanto karnukan farautan gwamnati, domin cinsu da shansu ya makale a nan. Suna ga idan ainihin wato wa'annan karnukan gwamnatin ɗin, ainihin wato gwamnatin idan aka samu canji ko sun fito sun faɗi wani abu akan gwamnati, ko kuma sun ce ana buƙatan canji, to suna ga kaman wato abincinsu ya toshe. Wannan shine ake buƙatan shugaba ko kuma limami ya dogara da kansa. Middin shugaba ba zai dogara ko kuma jagoran addini ba zai dogara da kansa ba, zai jira a bashi, zai jira a yi mashi, to ba zai taɓa faɗin gaskiya ko ba zai taɓa faɗin ainihin wato asalin gaskiyan al'amarin da yake faruwa a ƙasa ko kuma gaskiyan al'amarin da yake damun al'ummansa. Idan ka duba ka ga mafi akasari limamanmu na musulunci, yawancinsu za ka ga suna goyon bayan Mr. Biya, suna goyon bayan RDPC, saboda yawanci makaraban Mr. Biya da ma'aikatan Mr. Biya da ma'aikatan Mr. Biya su ne, da ma'aikatan Mr. Biya su ne suke riƙe da wa'annan limaman ɗin. Yawancinsu ba sana'a suke da shi ba, ba shago suke da shi ba, ba wata harka suke da ita ba wadda za ta kawo masu kuɗi ba. To yawanci sun dogara ana ba su ne. Amma idan ka duba saɓanin su wa'annan manyan fastocin ɗin, da yawansu za ka samu 'yan business ne, da yawansu za ka samu 'yan kasuwa ne, da yawansu za ka samu suna harkokin da yake shigan masu da kuɗi, ba su dogara da ainihin su gongo su ba su kuɗi ba. To kaga saɓanin namu. To kaga abun da wannan fasto ya faɗa, ni na jinjina mashi ƙwarai da gaske. Ya nuna mana cewar shi mai kishin ƙasan Kamaru ne, mai kishin al'ummansa ne, mai kishin yankinsa ne, mai kishin addininsa ne. Na farko. Abu na biyu, idan ka duba ka ga ya fito ya faɗi gaskiyan abun da yake faruwa a Kamaru, saɓanin wasu da suke fitowa suna ƙarya, suna ƙarya akan abun da yake faruwa a ƙasar nan, suna lulluɓewa ainihin wato don su samu abun da suka samu. To kaga shi ya fito ya faɗa kuma ya gai gaskiya. Lokacin da ina ga sakataren fadan shugaban ƙasa, ina ga shi Gongon ne, ina gani akwai lokacin da ya zo ainihin wato a nan birnin Duwala, in ban manta ba, ina ga shi ne ko ya zo ya buɗe wani gurin guda, Prime Minister nan, Dion Ngute, madalla, Dion Ngute da ya zo ya buɗe gurin yin karte a nan.
Daga baya kaga su wa'annan fastocin, kaga shi ya neme su, shi ya je inda suke, ya je inda suke, saɓanin malamanmu.
Addini.
Malamanmu na addinin Musulunci suka tayi suka je inda yake, haida suka kai menene, haida suka kai kusan awa nawa kamin su gan shi a nan birnin Duwala. Kuma suka yi ta haƙuri da zaman jira, suka yi ta zaman wahala suna jira. Ina gani in ban manta ba cikin azumi ne ko?
An yi haka kamar watan Ramadan ne ko? Haka ne, haka ne.
Ina ga a can suka karya azumi, a can suka kai kusan ƙarfe 10 ma na dare ko 11 na dare a can.
An ta tsokaci a kai.
A can, ka gani ba? To kaga amma su wannan fastocin shi ya je ya neme su, shi ya je ga inda suke. To kaga wannan shine daraja, shine mutunci kenan, ka gane ba? To kaga wannan sun riƙe kansu da daraja da mutunci, saɓanin namu, ka gane? To saboda haka wannan fasto abun da ya faɗa babu ƙarya a ciki. Ƙasar nan tana buƙatar canji. Shekara 43 ba kwana 43 ba wata 43 ba wuni 43 ba awa 43 ba ne. Ƙasar nan ana buƙatar canji da sabon jini. Mafi akasari idan ka ga jagororin ƙasar nan under 18 years ne, under shekara 80 zuwa sama ne, ba ƙasa da wannan, ka gani ba?
Haka ne.
Kama daga shi shugaban ƙasa da makarabansa guda biyu, shugaban majalisar da na wakilai da chief joji, alƙalai na ƙasa da kuma manyan hafsoshin tsaro na ƙasar nan gaba ɗayansu under 18 years ne. To kaga under 18 ne.
Haka ne.
To kaga dole ne ya kasance cewar an samu canji, ya kasance cewar an samu misali 35 zuwa sama, zuwa sama, otra ya yawa zuwa 60. To su ne za su iya juya ƙasar nan. Amma wa'annan ga ba lafiya, ga rashin lafiya, ga tsufa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To kaga dole ne ƙasar nan ta durƙushe, ta zauna waje ɗaya. Ƙasar nan ba ta motsi. Duk wanda ya ce maka ƙasar nan tana motsi, ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce maka ƙasar nan tana motsi, ya ɓoye gaskiya ne. Duk wanda ya ce maka ƙasar nan tana motsi, baya yawo a cikin ƙasar nan, baya ganin me yake faruwa. To saboda haka babu wani proje a ƙasar nan wanda yake tafiya. Shekara da shekaru an soma, in an soma proje yau, ka ɗauki hanyar yasan nan a Duwalan nan, ka ce kana son Edea nan, fitan yasan nan daga Elif ka tafi zuwa kamin ka isa ka wuce yasa, kamin ka je Japoman nan, shekara nawa ana aikin wannan hanyar din?
Har yanzu ba kammala ba.
Gashi nan har zuwa yanzu babu abun da babu abun da ya ci gaba.
Alhaji Barista, mu zo ɓangaren zaɓe na shugaban ƙasa. Idan ka duba, ya yi magana kan cin hanci da karɓar rashawa, kuma Musa abin da ya faru tun lokacin da aka fitar da sunayen 'yan takakari tun 13 har aka zo 12 bayan an yi zama na majalisar tsarin mulki wanda aka yi fatali da wato ainihin shugaban babbar jam'iyyar adawa na Maurice Kamto. Ya yi magana kan cin hanci da karɓar rashawa. Me hakan yake nufi, Alhaji Barista, matsayin shi na limamin cocin Katolika? Ko ta wannan ɓangare ya fi mayar da hankali? Domin ba abin mamaki ba ne cin hanci daga ban rashawa ya yi tasiri a wannan zaman da aka yi ko na wannan majalisa wanda ya kai ga har aka ci gaba da hana Kamto sanya takara.
Shine nake gaya maka cewar cin hanci da rashawa a ƙasar nan wanda kowa ya riga ya sani. Abun da yake faruwa kenan yau a ƙasar nan, in kana son abu, in baka da wani babba a gaba, baka da kuɗi a hannunka, ba za ka samu ba. Cin hanci da rashawa a tsakanin al'umma, a tsakanin gwamnati, a tsakanin jami'an tsaro, kowa ya san wannan abu ne wanda yake a zahiri, kowa ya riga ya sani. Mu ma mun sani da muke faɗa, abun da muka sani shine muke faɗa. Cin hanci da rashawa ya riga mamaye ƙasar nan. To kaga abin da ya faɗa, middin ba a samu canjin gwamnati ba, ai cin hanci da rashawan daga sama yake. Su wa'annan manyan makaraban shi Mr. Biyan da kake gani, ai su ne yan cin hanci da rashawan, ai su ne suke abin da suka ga dama. Yanzu maganar zaɓen nan sai Allah. Shi yasa na rannan nake gaya muku cewar yan siyasa nan, yan adawa nan, idan suna so su samu nasara, su cire sai dan arewa, sai dan kaza, sai dan kaza, su dunkule su zama jam'iyya ɗaya. Haka zalika su yan 72 nan, wa'anda aka cire 72 nan, to su yi ƙungiya yan 72 su goya ma ainihin ɗaya daga cikin tabbatattu yan 11 nan, ainihin wato suka goya ma baya, su goya mashi baya domin su samu nasara. Wannan shine kawai.
Tun da dama buƙata dai a tumbuke Mr.
In suna so yawa in suna so su samu canji, buƙata dai RDPC ko kuma shugaban kasa Biya ya koma ainihin wato garinsa, ya je ya huta, shi da makarabansa, shine kawai.
Biya ne kawai. Ya je ya huta. Za mu ci gaba da Leadership Hausa. Nata shafin ta ce cacar baki da barke tsakanin 'yan Rufai da APC kan tazarcin Tinubu a 2027. A yanzu haka dai cacar baki ta barke tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rufai da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kan tallar tazarcin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a 2027. Hajiya Barista, wannan dai normal ne za mu yi mu ci a matsayin su na wato 'yan adawa, wanda kuma in ba mu manta ba karo na farko ba, amma in ka duba dai har ila yau akwai waɗanda suke wato nuna Suke buƙata da har ila yau shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da sanya takara a 2027 a ƙasar tarayyar Najeriya. Wannan dai furuci, ko ce wannan fitowa da Malam Nasir Rufai ya yi, ya fito ne a lokacin da suke wato ainihin taro, musamman a jihar Sokoto, taro ko na wato campaign, ko ce yaƙin neman zaɓe na wannan zaɓe na 2027. A nan ya yi wannan furuci, kuma matsayin shi na adawa ana ganin hakan ya cancanta. To amma kuma har ila yau akwai mafi akasarin mutane ko fararen hula a ƙasar tarayyar Najeriya da suke goyon bayan APC ko kuma buƙata da ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake sanya takara 2027. Me za ka yi cewa akan wannan jam'iyya ta ADC ta dakar waɗannan 'yan adawa guda huɗu da kuma ita wannan gwamnatin da take ci a yanzu ta APC a ƙasar tarayyar Najeriya, Alhaji Yaya Barista?
El-Rufai abin da ya ke faɗa ba laifinsa ba ne, haka zalika wanda suke kare Bola Ahmed Tinubu ba laifinsu ba ne. Kowa yana gyara miyarsa ne. Mun san lokacin da El-Rufai ya zazzagi manyan arewa akan cewar ya ce babu dattawa saboda ba su goyi bayan Bola Ahmed Tinubu ba. Yau kuma shine ya ware mashi baya ko kuma ya ƙi goyon bayansa, ba laifinsa ba ne, yana nuna shi ma wato advantage ɗinsa na tafiyansa ko kuma na tabbatar da samun jam'iyyansa a ce ta samu nasara. Kowa ya san El-Rufai baya APC, kowa ya san cewar siyasar Najeriya middin jam'iyyanka kake tallatawa, kuma ainihin wato zaka kushe jam'iyyan adawanka saboda kai ka samu karɓuwa. Haka wannan ita siyasar Najeriya take, haka take. Wanda suke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu ba laifinsu ba ne, ra'ayinsu ne. Ita demokradiyya an ce siyasa rigar 'yanci ne, kowa yana da nashi ra'ayi. Kaga yanzu jam'iyyar PDP su kuma ra'ayinsu ba Jonathan suke so su ɗauko ba. Jam'iyyar PDP Jonathan suke so su ɗauko su saka ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a halin yanzu haka.
Ana raɗa raɗin ma ko zai sanya takara.
To yawa, kuma shi kansa ya fara zawarcin Peter Obi. To yanzu ƙalubale ne a gare su. Ana ga Peter Obi kuma kamar zai iya ɓata masu El-Rufai tafiya. Middin Jonathan ya samu nasarar janyo Peter Obi, to kaga za a yi wata irin siyasa a Najeriya wanda kusan ba taɓa yin irinsa ba. Domin Peter Obi za mu iya cewa kamar Cabral Libii ne a Kamaru. Kaga yana da ƙarfi, yana da fawa, musamman a ɓangaren matasa. Yawa. Haka zalika idan ka koma kaga PDP nan ta mutu, suna ƙoƙarin farfado da ita, yanda su Atiku yanzu ka ware ma PDP baya. Sule Lamido ya fito ya goyi bayan, ya nuna cewar zai iya goyon bayan jam'iyyar PDP za ta iya tsaye da Jonathan a takara. To kaga su El-Rufai yanzu suna ta buge-buge ya za su yi su kakkama mutane daga APC zuwa PDP, daga PDP da APC, ai daga wasu jam'iyyu su dawo ADC. Yanda ainihin muka ga irin su Sanato Aishatu Dahiru Binani, tsohuwar 'yar takarar APC a gwamna jihar Adamawa, ta koma ADC, suna nan da yawa suna ci gaba da koma. To yanzu su ya za su yi su kuskure kansu, su gyara kansu domin su samu magoya baya yanda ya kamata. Yanzu sabon aiki ne a gabansu. To kaga idan ba su ci gaba da kushe gwamnatin APC ba, kaga ba za su wayan ma da al'umma kai ba akan cewar su nuna ma al'umma kamar su sun zo ceton Najeriya ne. Shi yasa aka saka Sabuwar Tafiya, Sabuwar Najeriya. To kaga wannan ba laifin su ba ne, haka siyasan ɗin take.
Za mu ci gaba insha Allah da jaridar Mali Point. A nata shafin ta ce dubban mutane ne suka fito kan tituna a ƙasar Ivory Coast domin nuna kin amincewa da takarar shugaban ƙasar Alassane Ouattara. Masu zanga-zangar dai na neman a mayar da 'yan takara Guillaume Soro da Laurent Gbagbo da kuma Sheikh Tidjane Thiam, waɗanda aka cire daga zaɓen shugaban ƙasa a jajiberin zaɓen na Oktoba, kamar yadda wasu hotunan da ke yawo a shafukan sada zumunta suka nuna. Alhaji Yayi Barista, wannan al'amari wanda yake nuni da cewa ƙasar Ivory Coast dai in bai wasa ba nan zuwa gaba, da yake alkawari dama suka ɗauka za su fito, gashi kuma shugaba Alassane Ouattara dai ya yi ƙoƙari ga wasu labarun na daƙile wannan zanga-zanga. To zanga-zanga ce ta wuce cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, kamar yadda dama waɗannan 'yan zanga-zanga suka yi alkawari. Babu wanda ya rasa ransa kuma babu wanda ya jikkata. Dama zanga-zanga ce ta lumana. Akalla dai mutane kusan 6,000 ne kamar yadda sojoji suka faɗa suka fito, 'yan sanda kai, a halin kuma su kuma 'yan zanga-zangar sun kai 100,000 a bisa bayanan su 150. Kuma ka duba mutanen ma sun kai gaskiya sun zarce 100,000 a wannan wato zanga-zanga. Alhaji Yayi Barista, in ka duba shugaba Alassane Ouattara dai, duk da dai mun san ba za mu ce bai kawo wa ƙasar ci gaba ba ta fannoni daban-daban, Ababen more rayuwa da sauransu. To amma yin zanga-zanga, in ka duba kuma akwai 'yan adawa da dama, musamman masu goyon bayan jam'iyyar Laurent Gbagbo da masu goyon bayan jam'iyyar Tidjane Thiam, wanda shi baya cikin wannan zanga-zangar ma, shugabannin har da shi Laurent Gbagbo, Tidjane Thiam na Turai. To gashi kuma an yi zanga-zanga cikin kwanciyar hankali domin kira kada ya ci gaba da wannan wa'adi, ko in ce sanya wannan takara na neman wa'adi na huɗu a ƙasar Cote d'Ivoire. Me zaka cewa kan wannan fitowar da suka yi waɗannan 'yan zanga-zanga, wanda har ila yau ga duka alamu in har ya tabbata ya sanya takarar kuma aka zo ya yi zaɓe, aka yi zaɓe, ya samu wato dama ya yi tazarce a wannan ƙasa, me kake tunani zai iya faruwa irin tafiyan da ake a yanzu, Alhaji Yayi Barista, a ƙasar Ivory Coast?
Da farko dai, idan aka ce maka kana yin ƙoƙari ko kuma kana mulki a cikin aiki inda ya gyara Cote d'Ivoire, wannan kowa ya sani. Wa'adi uku yayi, yana neman wa'adi na huɗu ko? Ya kamata a ce ya tsira da mutuncinsa, ya bar ma wani, zai fi mutunci a idon 'yan ƙasansa da idon duniya kuma.
Tun da dama ya yi alkawari.
Yawwa, kuma ya riga ya yi alkawari, sai ya kasance cewar ya saba alkawari, to kaga wannan alamun munafunci kenan. Yana ɗaya daga cikin alamun munafunci na masu saba alkawari. Na farko. Abu na biyu, duk da siyasa ba ta da amana, kuma mulki ba shi da garanti, ba zai iya bari ba. To amma ni ina ji mashi tsoro kar ya shiga layin ainihin wato tsofaffin shugabannin da aka hamɓarar da su a mulki. Komai zai iya faruwa. Abun da ya faru a Sudan ne, abun da ya faru a ita ƙasar nan ta kusa da mu, ƙasar Gabon ne. Haka zalika abun da ya faru a Mali ne, abun da ya faru a ƙasar Burkina Faso ne. Ka bar Niger, duk da Niger hunda su ba zanga-zanga suka fito ko kuma har suka hamɓarar da, aka hamɓarar da Muhammadu Bazoum ba. Idan ka duba Alassane Ouattara, ba zai sauka daga mulkin nan ba. Ni ina jin tsoro da wuya idan wasu diaspora, 'yan ƙasashen waje na Burkina Faso, 'yan adawa, ba su yi amfani da 'yan zanga-zangan nan ba ko 'yan ta'adda ko ya yi amfani da wasu sojoji a hamɓarar da gwamnatinsa. Kar ka yi mamakin wannan. Ko middin idan ya ci nasara a kansu har ya gudanar da wannan zaɓe ko kuma ya ci gaba da mulki, to ka tabbata ba zai taɓa jin daɗin wannan mulkinsa ba. Kuma duk ƙasar Cote d'Ivoire tana da ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya. Kada wannan kuma ya zamanto wato hanyar da za a turo 'yan ta'adda cikin ƙasar ɗin, ya kasance cewar ƙasar ta fara samun rashin zaman lafiya ƙasar. Duka abin da zai iya faruwa ne. To kaga yana da kyau ya kasance cewar ya yi ma kansa ƙiyamun laili, ya wato ya haƙura, duk da mun san abu ne wanda yake da matuƙar wuya, amma da zai iya haƙurin ɗin, zai cika alkawari, ya janyo wani a jam'iyyarsa ya bashi takara, to duka zai iya yiwuwa, kuma zai iya yiwuwa ya ci zaɓe. Ka gani ba? To ni a nawa gani irin su wato ma Laurent Gbagbo ma su dawo wai shugabanci ko su dawo takara, duk bai kamata ba. Ya kamata a ce su samu canji, su samu sabon jini. Me Gbagbo zai zo ya yi a Cote d'Ivoire? Me zai zo ya yi abin da bai yi a baya ba?
Dama ka san ana cewa za su haɗa kai ba?
Eh, shi ɗin ne ai.
Da Tidjane Thiam.
To me za su zo su yi?
Kuma matashi.
Me za su zo su yi? Ya kamata a ce to sun goya mashi shi baya. Ya kamata a ce Gbagbo ya goya mashi baya da sauran manya-manyan ainihin wato 'yan adawa na ƙasar. Ka gani ba? To shi ma kansa Ouattara ya kamata a ce ya haƙura, ya goya ma wani baya. Amma mu mun san cewar abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. Amma muna jin tsoro a ƙasan Cote d'Ivoire nan kada al'amarin ya zo ya zamanto kuma abun da ake jin tsoro ko abun da ba a zata ba, wanda ba ma fata. Yanzu za mu jira mu ga shi kuma matakin da zai ɗauka kamin nan da zaɓen ɗin mu gani.
Wasu na gani, ko in ce wasu labarun sirri suna bayyana cewa shi da yake kasan mamba ne, kuma mamba ne cikakke na ƙungiyar raya tattalin arziki ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS. Ana gani kamar yana tunani ne ko yana fargabar barin wannan mulki, kada wanda zai maye gurbinsa ko wanda zai gaje shi ya zama da cewa ya kawo wato ma wannan ƙungiya koma baya, domin akwai tsarurrukan da ƙungiyar ECOWAS take da niyyar yi nan zuwa gaba. Kuma kada ka manta, har ila yau akwai tsamin dangantaka tsakanin ta ƙungiyar da wasu ƙasashe uku a yankin yammacin Afirka. Kana ganin hakan ka iya faruwa kamar yadda wasu suke nasu hasashe?
Wannan ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Wannan ai ba ƙasar Cote d'Ivoire kaɗai, ai ba ita take riƙe da muƙamin ECOWAS ba, kuma ba ita kaɗai aka fara yin canji a shugabanci ba. Ai ECOWAS ai ba yau take ba. Shugabanni nawa aka yi 'yan Cote d'Ivoire ɗin? Ai ba ECOWAS ta samu matsala, An canza shugaba a Ghana kwanan nan, an canza su Gambia, su ina, su ina, su ina, su ina, su ina, su ina, har ita kanta Najeriya an samu canje-canjen shugabanni a wa'annan ƙasashen din. A wa'annan ƙasashen din shugabanni ma wa'annan ƙasashen din sun kawo matsala ne. Wannan duk ba hujja bace. Wannan duk ba hujja bace. Za a iya makalewa da wannan, amma wannan a duniya ta masu hankali mun san wannan ba hujja bace da za su ma zauna a kanta ba.
To madalla, za mu ci gaba da DW Hausa. Ita nata shafin ta ce a Mali an kama wasu sojoji da yunkurin yin juyin mulki. Hukumomin ƙasar Mali sun kama akalla sojoji kusan 20 da ake zargin suna son hamɓarar da gwamnatin mulkin soji, wanda ita kanta ta hau karagar mulki ta hanyar juyin mulki sau biyu a shekara ta 2020 da 2021. Yayi Barista, in ka duba Assimi Goita yana fuskantar shi ma juyin mulki, amma nashi ba kasafai bane kamar Burkina Faso. In ka duba Captain Ibrahim Traore, shi kan yafi masu a ƙirga, sama ma watakila da 50 ne yana gani da ya fuskanci juyin mulki. Niger ce dai kadai bata fuskanci wannan juyin mulki ba, kuma in ka duba tafiyar su ɗaya. In ka duba akwai alaka ko in ce tsamin dangantaka har ila yau tsakanin Assimi Goita da wasu jam'iyyun siyasa a wannan ƙasar tasa, wannan kasa ta Mali, ko in ce jam'iyyun adawa, wanda har ila yau suna ci gaba da nuna korafi, domin shi ma yana daga cikin shugabannin da suka yi juyin mulki kuma suka yi alkawarin cewa za su mayar da mulkin, ko in ce wannan mulki ta Mali kan tubalin demokradiyya, biyo bayan sun kwashe 'yan shekaru akan mulki. To yau ana na shekarar 2025 kuma gashi yana fuskantar wannan juyin mulki. Me kai ganin hakan ka iya faruwa? Ina mafita akan al'amarin? Kana gani mai yiwuwa ne ko misali ya je ya zanta da waɗannan jam'iyyun adawa ko 'yan siyasa waɗanda babu mamaki su ma suna da hannu akan abin da yake faruwa da shi a yanzu hakan na ƙasar Mali? Me fi cancanta a yi a Alhaji Yaya Barista domin ganin cewa an kama bakin zare?
Har kullum ina maganan cewar idan kana shugaban ƙasa, kai uban kowa ne. Baka da abokin adawa, baka da abokin gaba, kai ka zama uban kowa. Ƙasashen nan da suke mulkin soja suka je mulki, shugabannin nan idan fa suna so su ainihin wato ƙasashen su ci gaba, dole ne su yi ƙoƙarin haɗa kan al'umman ƙasan ɗin. Rushe jam'iyyun adawa, kama 'yan adawa, koran 'yan adawa daga ƙasa kamar yadda Nijar suka yi, wannan duk ba mafita ba ce. 'Yan adawa nan har kullum ina maganan cewa za a iya yin amfani da su daga waje domin a ruguza ka. Duk wani taimakon da suke buƙata daga waje domin su samu nasara, in suka nema za a ba su. To middin kuma kana so kai ka ci gaba da mulkinka ko kuma ƙasarka ta ci gaba, to ya zama dole ne ka mai da kowa naka ne.
Haka ne.
Ƙasar Mali kowa ya san cewar irin tarnaƙaƙiyan da ƙasan ta fito daga cikinsa. Ya kasance cewar ya zo ya juyin mulki hannun IBK ya karɓa, ya zo ya ba Badau. Badau ina ga wata 9 ne ya yi, ko in ban manta ba zuwa 10 ne ya yi. Daga baya zo ya ƙara karɓewa, ya zo ya ƙara karɓewa, yanzu ya ci gaba da mulki. To zamani ma sojojin Barkhane suna nan, waye waye suna nan, waye waye suna nan. Yau ga sojojin Rashan din, har zuwa yanzu ba mu ga wani abun da ma suke tabukawa ba. To ya kasance cewar kuma yanzu gashi nan 'yan ta'adda suna kwantan ɓauna ga sojojinsu, musamman arewacin ƙasar. 'Yan ta'adda suna kwantan ɓauna ga sojojinsu, suna abubuwa, suna ainihin wato kashe sojoji, suna kama sojoji. To ga su kansu sojojin kuma suna yunkurin yi mace juyin mulki a matsayinsa na shugabansu, shugaban ƙasarsu, kuma soja jagoran rundunar sojan na ƙasar gaba ɗaya. To kaga dole ne su wa'annan 'yan siyasan nan, hunda sun ga siyasa ta ƙi ta ɓangare dama, an cewa idan hagu ya ƙiya ta ƙi a koma dama, idan dama ya ƙi a koma hagu. Ko siyasan ta ƙi, ya ruguza 'yan siyasan gaba ɗaya. Yanzu ya za su yi? Dole ne su yi amfani da gurɓatattu ko kuma maƙiyansa. Ai ba wai duka rundunar sojan ƙasar suke son shi ba, ba wai duka sojojin ƙasar suke son shi ba. Dole za a sayi wasu sojojin, za a yi amfani da su domin su kifar da shi kuma su karɓi gwamnati. Duka zai iya yiwa.
Kamar da yake faruwa Burkina Faso.
Yawa, to ka gani Ibrahim Traore yana ta tsallake rijiya daga baya, yana ta kaza kaza. To ya kamata ni kam a ce ya yi da suna Assimi Goita ya yi ƙoƙarin haɗa kan rundunar ƙasar, ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'umman ƙasar, ya yi ƙoƙarin ainihin wato Sa ci gaban ƙasar a gaba. Mafi akasari za ka samu yanzu kusan yawanci Ya zama dole ne idan kana so, idan yana son ƙasan ta ci gaba.
Ko sasantawa ko da jam'iyyun adawa.
Kaga ƙasan tana da wuta ko ta ko ina inda ya kama, ga 'yan tawaye, ga 'yan ta'adda, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ya zai yi da su? Ga kuma 'yan ta'addan cikin gida wanda yake su kuma wanda suke so su karɓi mulkinsa. To kaga abun ya kunno mashi ta ko ta ko ina. To ya kamata a duba ina ne mafi sauƙi, sai a janyo su, a yi sasantawa da su domin a samu ƙasan ta ci gaba, shine kawai.
To Alhaji Barista, za mu ci gaba da Mali Point, inda a nata shafin jaridar ta ce an yanke wa tsohon Firayim Ministan ƙasar Chadi Succès Masra hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. A ranar Asabar 9 ga watan Agusta ne wata kotun birnin N'Djamena ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari ga tsohon Firayim Minista kuma shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Chadi. Duk abin da yake faruwa, Alhaji Yayi Barista, ina ga kusan ya karaɗe ko ina. Kuma Succès Masra a matsayin shi na tsohon Prime Minister kuma ɗan adawa, ranar 14 ga watan Maris dai komai an bayyana wato abubuwan da suka faru a wannan ƙasa ta Chadi. Mutane akalla 42 ne suka rasa rayukansu a wannan rikici na kabilanci, musamman a birnin Mandakao, yayin da kuma wannan hukunci ana tuhumar shi da wato haddasa kunci ruruta wuta a matsayin shi na jagoran 'yan adawa a wannan rikici. Ga kuma diya da zai biya bayan hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari, diya wanda ya kai biliyan 1 na franc CFA wanda zai biya wa wato ainihin gwamnati na wannan ƙasa ta Chadi. Me za ka yi cewa kan wannan al'amari wanda kafin wannan dai, kada mu manta, ya fara shiga ko yajin cin abinci har ya zo ya kawo ƙarshen yajin cin abinci biyo bayan umarnin likitansa? Me za ka ce kan al'amarin?
Wannan abun da ya faru a ƙasan Chadi, abun da suka yi ma Succès Masra, ni na zauna a ƙasan Chadi sama da shekara 10, na san su wane ne ake kira da Chadian, su wane ne Guran, su wane ne Zakawa, su wane ne Wadaye, su wane ne Sara, su Succès Masra, su wane ne Bulala, su wane ne Kalumbu. To kaga abun da suka yi masu Succès Masra nan, ni a tawa fahimtar wannan abun shirin siyasa ne na farko. Abu na biyu, ba Succès Masra suka yi mawa ba, ƙabilan Sara gaba ɗaya ne aka yi mawa. Ai shine ariyansu, shine antensu, shine yake fitowa, ya fito ainihin wato ya gaba da gaba da su Zakawa. Ka gane? In ba makirci ba, yanzu su 'yan ƙasan Chadi, har ma wato wannan shugaban na yanzu Muhammad Debi, in ba batan basira ba, ba a so ba so ake a durƙusar da siyasan Succès Masra ba, a gama da shi a gabayansa ba. Domin lokacin da ya fito takara sun sha magana akan cewar karambani ne, ya zai fito ya yi takara da Muhammad Debi, ya zai fito? Kowa ya yi tunanin cewar da kowa ya yi tunani da wuya zai iya kai labari ma ba su kashe shi ba. Ka gane? Mutum don an kashe mutum 20 da wani abu a Chadi matsala ce? A na wajen ba matsala ba ne. Sun kashe 40 da wani abu a na wajen ba matsala ba ce. Sun kashe ɗaruruwan fiye da wannan. Faɗan ƙabilancin da ake yi a ƙasan Chadi tsakanin Guran da Zakawa ko Kalumbu ko Wadaye, ko kuma a yankin su Amdjarass ɗin, yankin su Amdjarass, garin shugaban tsohon shugaba Idris Deby, mutanen da ake kashewa a ƙasan Chadi ɓangaren faɗace-faɗacen ƙabilanci mutum ɗari nawa ne? Mutane nawa su janarorin Zakawa suke haddasa faɗa a ƙauyuka ake kashe mutane ɗari nawa? Me aka yi masu? Kalumbun su Guran ɗin, mutane nawa suke haddasa, suke janarorin suke haddasa faɗa a ƙauyukansu, aka zuwa a kashe Fulani ko a kashe Hausa ko a kashe wasu mutanen ƙauyuka ɓangaren su Kalumbu? Me aka yi masu? Babu abun da aka yi, domin sun san idan aka ce za a ɗauki mataki akan Guran misali matsala ne, domin Guran suna cikin gwamnati, sun riƙe gwamnati, suna da ƙarfi. Haka zalika Zakawa. Sara saboda an raina su ne na farko, kuma su ne nasara, su ne Turawan Chadi. Bari in gaya maka, babu wani kabila a Chadi wanda fi Sara karatun boko, babu shi. Me laifin su? Kawai arna ne su. Duk ɗan Chadi yana ganin wanda arne, wanda ba musulmi ba, a matsayin shi alade ne, ba bakin komai yake ba. Ka gane ba? Ba bakin komai yake ba. Na san Chadi fiye da yadda ake tsammani.
Idan na fahimce ka, Hukuncin da aka yanke wa
Ka gane? Wannan hukuncin makirci ne, suna so su ga bayansa ne. Ka gane ba? Wannan hukuncin makirci ne, suna so su ga bayansa ne. Ka gane ba? Suna so su ga bayansa ne.
Da masu haddasa ƙabilanci suna daga cikin wa'annan haddasa ƙabilanci ne da makirci, ka gane ba, na kawo rikici a ƙasan Chadi. Sun san Sara ba abin da za su iya yi. Sun san su Sara ba masu faɗa ba ne, sun san su Saran ba masu kashe mutane a banza ba ne. Irin wannan abun su yanka ma Guran, ai akwai Guran da yawa wanda suke da laifi, a yanka ma ɗan adawan Guran. Duk da kaga ya Dillo ba sun kashe shi ba, ai sun ga ba yanda za su iya da shi, ba za su iya sa shi a fursuna ba.
Haka ne.
Bari in gaya maka, Sale Kebzabo ko Kezabo wanda yake Guran ne, ba sun kashe shi ba? Ai sun san ba za su iya sa shi a fursuna ba. Duk wanda aka san cewar ba zai iya ba, za a iya sa shi a fursuna ba, a fi ƙarfinsa ba, ka gane, za su iya ganin bayansa. Amma wannan Succès Masra, yanda yake madugun 'yan adawa kuma yake wakiltan al'ummansa, yake wakiltan ƙabilansa, yake wakiltan yankinsa a siyasan ƙasan Chadi, ya zamanto tauraro wanda yake ana jin sunansa, to su matsala ce a wajensu. Baka isa ka ɗaga kai a jika ba kai wani. An gaya maka babu Fulani masu ilimi a Chadi? An gaya maka babu Hausawa masu ilimi a Chadi? An gaya maka babu su Bulala da su Wadaye masu ilimi a Chadi wanda za su iya yin siyasa? An gaya maku babu ne? Siyasan Chadi ta koma Guran ne da Zakawa. Riƙon ƙasan Chadi ya koma Guran ne da Zakawa. Ko Kalumbu ba su da magana. Kalumbu bar su a kasuwanci, a sai da su kinnin ɗinsu a kasuwannin su 'yan kasuwa ne, bar su a nan, su kan sun san siyasan Chadi ta fi ƙarfin su.
Yana da tarin magoya baya, Alhaji ya bari.
Shine nake gaya maka.
Me kake hasashe? Saurari tambaya, me kake hasashen zai yayi kunno kai nan zuwa gaba?
Ba abin da zai iya kunno kai.
Tun da hukunci.
Bari in gaya maka, kaga mutanen nan, duk wanda ya fito zanga-zanga harbe shi za su yi. Bari in gaya maka, babu abin da zai iya yiwa sai dai abu ɗaya, abu ɗaya. Bari in gaya maka, abu ɗaya ne, ka gane, abu ɗaya ne. Amnesty International ko majalisar kotun ICC, shi Succès Masra abu ɗaya ne kawai, ya ɗaukaka ƙara zuwa ICC.
Ko hukumar kare
Shi ita ɗin ce ai Amnesty International, ka gane ba, kotun ICC ƙarƙashin ainihin hukumar kare haƙƙin bil'adama, ka gane ba, ita wannan.
Ya kira Faransa da ta kawo mishi agaji.
To ka gani ba, saboda ya san cewar ba shi da mafita, ba shi da mafita, ka gane ba. Ya kamata a ce lauyoyinsa yanzu su san yadda za su yi su kurɗa su fidda shari'an daga ƙasan Chadi, ka gane ba, ya kasance cewar sun kai ainihin wato hukumar kare haƙƙin bil'adama, sun kai shari'an kotun ICC. Idan suka kai kotun ICC, ka gane ba, Ko ba kwato ba, za a sassauta mashi kuma za a ji tsoron yi mashi wani abu, domin Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sa ido a kai.
Ana iya kwato mishi haƙƙi.
Amma bari in gaya maka, yana da matuƙar wuya idan ya shiga fursunan nan, idan baka ji ya mutu fursuna ba.
Tun a farko Kafin shari'a, barista, ina dama suke duk wanda Haji, an Shari'a
Ina gaya maka ba, ina gaya maka ba. A'a, ai a hali yanzu suna aika min a yi shari'an, suna ga kamar za su iya samun nasara ne. Yanzu hunda an yi wannan hukunci, an ce a ƙwace gidajensa gaba ɗaya, a ƙwace kaddarorinsa gaba ɗaya, a ƙwace kuɗaɗensa gaba ɗaya, duk wani abun da ya mallaka a ƙasan Chadi, wannan zalunci ne.
Ga tarar biliyan 1.
Duk wani abun da ya mallaka a ƙasan Chadi ya ƙwace, wannan zalunci ne. Bari in gaya maka, middin ainihin wato su Sara an san ba za su iya yin komai ba, to middin kuma idan har ya kasance cewar aka bar shi a fursuna, ina tabbatar maka za ka waye gari za ka ce na gaya ma a ce masu sai Masara ya mutu, wallahi sun ɗirka mai allura ya mutu. Za su iya gamawa da shi.
Hakan ka iya faruwa. To insha Allah, duba ga yanayin lokaci, Alhaji Yayi Barista, nan zamu dasa aya. Godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurare mu. Godiya ta musamman ga da Musadu injiniya wanda shi yake ɗakin watsa shirye-shirye a halin yanzu, sai kuma babban mai gida wanda ƙarƙashin shi muka jagoranci wannan shiri, Malam Abdullahi Sadu, tare da Malam Zakari Sadu mai kula da 'yan jaridu a tashar Hausa Bakwai Tauraro Al'umma. Ni Abdulaziz Garba da na jagoranci wannan shirin tare da Alhaji Yayi Barista muke ce da ku ku huta lafiya gidajen ku. Gobe insha Allah za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.